Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, za ka fara da abin da ya shafi ƙuna na wuta kuma sai muka je hutu haka.
To masha Allah.
Na'am.
To kaman bayanin da na fara shine muna da nau'o'in ƙuna kala-kala. Alal misali muna da ta harshen wuta wanda bari in fara da na harshen wuta.
Haka. Eh. Na'am.
Harshen wuta shine ko kuma harshen wuta shine lokacin da kamar misali mafi yawa harshen wuta yana kamawa a yanayi biyu ne.
To.
Mafi yawa ina magana akan mafi yawa, akwai yiwuwan ya kama a wani yanayi amma dai wannan su sun fi kamuwa.
Eh, ba lallai ya zama na.
Ko dai kamar misalin kalanzir ko wani makamashi ko fetur wanda zai ɗiga a jikin mutum ya kama,
Tufafinsa kenan.
sai wuta ta kama a jikin shi.
Mm.
Kaga wannan zai ƙona jikin shi ƙila har da tufafin da ke jikin shi ko kuma ya ƙona ma jikin shi ko da ba tufafi a jikin.
Mhm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ɗaya kenan. Sannan kuma akwai wanda zai kama jiki,
Mm.
zai kama jiki kai zai kama tufa nake so in ce.
Mhm. To na'am.
Zai kama kayan da mutum ke sanye da shi.
Eh.
So a kowane yanayi a lokacin da wuta ta kama jikin mutum ko a wane yanayi muna da digiri kala uku, ko da yake wannan ɓangaren management ne zan zo wajen shi.
Mm.
Muna da lokacin da wuta ta kama jikin mutum, abu na farko da ya kamata ya shine shi ko da shi kaɗai ne shine kada ya ruga.
Mm. Mm. To.
Saboda wani lokaci wannan kamar kuskure ne da mutane ke yi.
Eh.
Lokacin da wuta ta kama jikin wani sai ya ƙoƙarin ko ya ruga ko saboda tsoro da sauransu ƙila sai ya ɗauka guje mata za a yi.
Eh.
So amma lokacin da ya ruga to ya hura wutan ne.
Eh, kamar ya fifita ta.
Musamman in ta kama kayan jikin shi kaman ya fifita wutan ne.
Haka ne. Haka.
To za ka ga ta kama fu kuma ta bi shi, ba mutuwa za ta yi ba. So saboda haka na abu mafi muhimmanci shine ya faɗi ƙasa sai birgima.
Mm. Eh.
Musamman in wurin akwai ƙasa sai birgima.
Shike. Ƙasa.
Su kuma na kusa da shi abin da ya kamata su shine ya zama in akwai wani bargo ko wani kaya mai nauyi to shine a rufe mashi, a rufa mashi bargo.
Mm. A rufa masa shi da wuta kenan?
Eh, a lulluɓe shi eh, saboda ai wuta kafin ta ci tana son iska.
A rufe su?
Amma lokacin da aka rufe shi kaga iskan za ta mutu, automatically za ta mutu.
Haka. Ba iska. Za ta mutu kenan. Mm.
Ɗaya kenan. Ko kuma ya zama in ba bargo misali ko a waje ne to ana iya sa me yake da suna ganye.
To.
Ganye. Na san misali mu mutanen mu har yanzu irin wannan ci gaban bai abun nan ɗinmu ba. Kama a motoci kamar ko fire extinguisher in akwai ruwa ana iya watsawa.
Amma ai abin da aka fi ganewa a watsa mata ruwa.
In akwai ruwa za a iya sa ruwa.
Haka. Haka ne.
Amma kamar misali akwai in kamar misali na gas ne.
Mm.
Za ka ga lokacin da ka sa ruwa za ta ƙara ci gaba ne.
Eh, akwai wannan illa haka ne.
Amma misali in kalanzir ne mafi yawa in ka sa wuta in ka sa ruwa za ta mutu ne.
Mm.
Kamar kalanzir misali.
Haka ne.
Kamar a kicin, cikin kicin da muka yi magana za ka ga za ta mutu ne.
Mm. Eh.
Haka nan kuma in ma iccen garwashi ne ko wani abu za ka ga dai lokacin da aka sa ruwa in sha Allahu za ta, musamman in ruwan yana da yawa.
Mm. Haka.
Kamar bokiti ko wani a kwano mai yawa aka watsa wa mutum za ta mutu.
Mm. Aka watsa, aka kwara shi.
In ba wuta misali muna maganan saboda shi first aid ana son mutum ya amfani da kowane irin abin da yake kusa da shi wanda kuma zai iya taimakawa.
Haka ne. Ke kusa da shi. Mm. Haka ne.
Ana shi yasa wannan shine bambancin first aid da asibiti.
To.
Da asibiti akwai kaya na musamman wanda ake amfani da su.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Amma a wurin first aid babu kaya na musamman wanda ake amfani da su.
Mm. Haka ne.
Ana amfani ne a yanayin da mutum ya samu a kanshi a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Misali za ka ga mutane suna tafiye-tafiye suna wasu abubuwa. Za ka ga duk irin waɗannan abubuwan ba shirya lokacin da suke faruwa ba a shirye ake ba.
Mm. Haka ne.
So saboda haka nan ka ga in a ce a'a sai an je asibiti ko sai an nemi kaza na musamman to ka ga ba za a samu ba.
Mm.
To shi yasa ake amfani da wannan.
Haka ne.
Ka a samu ganye misali in
Mm. A kusa ce akwai ganye kenan.
yauwa a kusa akwai ganye a karyo ganye in an buga in sha Allahu za ta mutu. Ko kuma a samu mutum bargo.
To.
In bargon nan ma zai yiwu a jiƙa shi da ruwa to zai taimaka wutar ta mutu.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
So bayan wannan, wannan shine in tana neman ta kama jiki kenan harshen wuta sai ya zama an amfani da wannan.
Harshen wuta kenan. Mm.
Bayan an yi wannan wutar ta mutu shi kenan. Shi wanda wutan ta kama ya kwanta kada ya tsorata, a yi ƙoƙari a tabbatar mashi cewa wutar ta mutu.
Mm.
Zafin da yake ji a yi ƙoƙari a abun nan ko babba ne ko yaro ne dai Ya dawo cikin hayyacin shi.
Mm.
Wannan yana ɗaya daga yana da muhimmanci.
To. In dai ya samu natsuwa to yafi komai muhimmanci.
Yauwa ya samu natsuwa.
Mm.
Saboda za ka ga mafi yawa lokacin da waɗannan abubuwan ke faruwa, mutane sukan ɗan fita hayyacinsu, tsoro musamman, saboda yana tunanin kamar zai ga mutuwa ce ta taho gari gari.
Mm. Mhm. Haka ne.
To mutane da yawa suna fita hayyacinsu.
Kuma bai shirya ba.
So lokacin da ya dawo cikin hayyacin shi, shikenan sai a sa ma inda ya ƙone ɗin ruwa.
Gaskiya. To, abin da ya kamata kenan.
Yauwa, eh, a sa kama a sa ruwa kamar in hannu ne.
A kunna famfo kenan.
Yauwa, eh, a kunna famfo, in kuma ma a buta ne a zuba ma wurin ruwa. Ai ta zuba ruwa, ai ta zuba ruwa zuwa wani lokaci.
To.
So in an tabbatar da wutar ta mutu, shikenan. Inda ma wutar ta kama, misali in cikin kicin ne, in menene can asalin inda wutar take, ita ma an kashe ta.
Mm. Mm.
Misali in risho ne, in murhu ne ko wani abu, shi ma an kashe.
Haka ne. Mm.
Ya zama dai ba wata wuta ciki ko ba wani inda wuta za ta sake tashi.
Haka ne. Haka ne. Eh.
So an, an yi wannan, an yi wannan.
Shine abin da ya kamata ayi a farko kenan. Mm.
So abu na gaba shine sai a yi ƙoƙari a kai shi asibiti.
Haka ne.
Haka nan shi ma mai wuta, mai ƙunar ruwan zafi.
Mm.
Akwai ƙunar ruwan zafi, za ka ga akwai ta mai, akwai ko kunu haka ko fate ko irin waɗannan abubuwan da za ka ga na ruwa ne ko sanadiyar zafin su, yauwa, ko abinci mai zafi.
Akwai ta mai ƙila. Mm. Eh. Eh, ko abinci mai zafi haka. Mm.
To irin waɗannan su ma abin da za a yi shine a ɗauke abun da ya ƙone ɗin.
Mm.
Ko mai ne ko mene ne, ya zama an abun nan, an nesa da shi.
To. Nisa da shi.
Sai shi ma a zuba mashi ruwa, sai a ƙoƙari a kai, eh, duka, na'am, duka za a sa mashi ruwa, ruwa kamar na famfo.
Haka. To duk ba bambanci da ruwa da mai da abinci mai zafi da duka dai.
Ba za a nemo ruwan sanyi ba.
To me?
Eh, kuma ba za a sa ruwan zafi ba. Ruwa dai wanda yake yanayin shi ya dace da, ba za a ɗauko ruwa daga fridge ba.
Mhm. Ba za a ɗauko daga fridge ba ƙila kenan. Mhm.
Za a ɗauko ruwa dai kamar na, yauwa, ruwan famfo ko ruwa dai wanda ba a can yanayin shi dai na wurin ba, kamar a bokiti yake ko a wani abu, sai a zuba mashi.
Na dai famfo kamar yadda ka ce. Eh. To.
So idan wutan daga nan lokacin bayan an gama wannan, idan wutan misali ta sa mashi rauni,
Mm.
rauni kaman za ka ga lokacin ko fata ta tashi ko ta kai,
Eh. Ya ja ruwa ƙila ko da yake sai ya ɗan daɗe zai ja ruwa ɗin.
irin waɗannan abubuwan dai. Amma ya zama fata ta tashi, ba yanzu fatan shi ta ƙone ko na ƙila ma har ya kai ga nama ko wani abu.
Mm. Mm.
Yanzu wannan wutar dai ta haddasa rauni.
Mm. Eh, ko shi ruwan zafi ko
Ko ƙarami ne, yauwa, ko ruwan zafi ne ko mene ne, ko ƙarami ne ko babba ne, ya dai haddasa rauni.
rauni. Eh.
So abin da za a yi shine sai ya zama an samu kaman mai kaman ko Vaseline ma ana iya sawa, ko a sa man zaitun, ko akwai wani mai na aloe vera wanda suke cewa shi ma ana iya sawa.
Mhm. Mm. To. To, ko man gyaɗa?
Yauwa, ko man gyaɗa sai a sa ma gurin.
Haka.
So bayan an sa mashi sai a sa me yake da suna, ƙyalle ko tissue ko wani abu mai kyau, mai tsafta, sai a lulluɓe wurin, sai a kai a tafi asibiti.
To. Eh. Eh. A tafi asibiti.
Wannan shine abin da ya kamata a yi kaman,
Mhm. Ga wajen da fatar ta ɗaga kenan ko ta fita.
yauwa, yauwa, lokacin da fata ta fita. So wannan shine taimakon gaggawan da za a yi ma mutum wanda wuta ta kama shi a daidai wannan lokacin.
Haka ne. Mm. Haka ne. To shi wannan shafa mai ɗin haka wanda harshen wuta ta ƙona shi ma ana iya yi? A shafa mai a ɗora.
Eh, eh, duka ana iya yi. Duk wanda wuta irin wannan in dai ta taɓa ƙunan wuta, eh, ta fita, ana iya sa mai.
Mhm. Indai ƙunan wuta ne ya sa fata ta fita. Eh, ko ince ƙuna kawai.
Mai, yauwa, eh, ƙuna. To daga nan sai a kai shi asibiti.
Haka ne.
Wannan shine kaga kamar maganan da dai shine ba daga nan ba in an yi wannan kuma sai a zauna a gida ba.
Mhm. A jira a gida. Eh.
Eh, a'a, za a tafi asibiti ne.
Haka ne.
So duk da za ka ga wuta tana da wata ɗan abun nan.
Mm.
Wani lokaci za ka ga mutum ya ƙone ko wani abu, wani ma sai ta kwana sannan za ka ga ta fara tashi.
Mm. Eh, akwai wannan.
So amma abin mafi muhimmanci dai a je asibiti. Za ka ga za a yi buƙaci allurai, za a buƙaci magungunan kashe raɗaɗi saboda wuta tana da raɗaɗin ƙuna sosai.
Mhm. Eh. Haka ne. Eh, ƙwarai akwai wannan.
To saboda haka nan sai a je asibiti a nemi sauran abin da ya dace wanda za a samu masana sosai a wannan ɓangaren.
Abin da ya dace. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Haka nan kuma kaman ɓangaren,
Ɗaukan abu mai zafi kamar ita ce yadda ka ce kamar ƙarfe haka ko wani abu.
eh, shi ma duk ƙuna ne wanda ya danganci harshen wuta.
Shi ma, eh, shi ya fi da, aha, ya fi ɗaukan lokaci kafin ya ɗaga.
Eh,
Kamar mutum ya kama abu mai zafi ko ɗaga tukunya mai zafi haka.
na'am. Eh, shi ma wani lokaci zai danganta ne saboda za ka ga tafin hannu kamar irin wannan fata tana da ɗan kauri ko tana da ɗan tauri, ta sha banban da fatan ƙila bayan hannu.
Mm. Eh. Sauran fat.
To shi yasa take ɗan ɗaukan lokaci.
Haka ne.
Amma shi ma inda misali ko fatan za ta tashi ko wani abu, shi ma a zuba ruwa. Duk da wani lokaci za ka ga lokacin da ake zuba ruwan to akwai ciwo, kaman za ka ga kaman raɗaɗin ya ƙaru, eh, amma a yi haƙuri saboda me ake cewa shi wannan zai rage kaman intensity na shi inda wutar za ta abun nan za ta kai a cikin nama.
To. Mm. Akwai zafi kenan. To. Mhm. Mhm.
Duk da muna da kashi-kashi ko nau'i-nau'i na digiri, kaman mataki-mataki na ita ƙuna.
Haka ne. Mm. Haka ne.
So wannan shine abu mafi mahimmanci.
Eh, haka ne. To kamar abin da ya shafi jan wuta fa na lantarki.
Yauwa, shi na lantarki kusan shi babban abin da yake haddasawa shine yana haddasa kaman yana shafan kusan zuciya ne kai tsaye.
Eh. To kamar hita, irin mutum an jona hita mutum ya sa hannu ko bokitin ya taɓa abun nan irin haka za ka ga.
Eh, eh, yauwa eh, ko yauwa eh, duk za ka ga kaman ana ce mashi electrocution.
Mm.
Wannan me ake ce mashi electrocution dai shine kamar misali mutum ya taɓa wutar lantarki ko wayoyinta, yauwa, wuta, jan wuta na lantarki, electrocution kenan.
Na'am. Eh, ta ja shi ɗin nan haka eh. Eh. Haka ne.
Mafiya wannan yana taɓa
To zuciya.
zuciya ne kusan kai tsaye. So kusan wannan abin da ya fi mahimmanci shine ya zama lokacin da wanda ya kama wannan to a samu ko katako ko roba ko wani abu wanda shi wanda ya taɓa wutan za a iya raba shi da wutan ba tare da, eh, ka san wani lokaci tana riƙewa.
Mm. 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 Oh, in ta riƙe shi kenan. Eh.
So ba tare da an taɓa jikin shi ba, saboda in ka taɓa shi kai misali in wani ya taɓa lantarki
Eh. Wanda ta ja ta riƙe shi. In wani ya zo ya taɓa shi shi ma
to shi ma za ta riƙe shi kuma za ta fi ma illa wanda shi na biyun wanda ya riƙe shi daga baya.
na uku na biyun kenan. To haka ne.
To saboda haka nan
Na kawo ga wuta na ja ba zuwa za a yi a fincike shi ba.
yauwa, a'a, yauwa eh, wasu za ka ga kamar misali in kuranga ce ko menene, kamar masu hawa pole waya, to sai a janyo kuranga sai ya faɗo.
Kaman eh. To
In kuma kamar cikin gidaje ne bisa kuskure, yauwa, tsani.
kuranga tsani kenan ko? Eh.
In cikin gidaje ne to sai a yi ƙoƙari in yaro ne,
Ni dama da yake muna cikin gida ne ƙila yaro za ta ja mahaifiyarsa sai ta zo.
yauwa eh, to kada ita mahaifiyar ta fisge shi ko kuma ta abun nan, a'a, ta samu in ko abun nan me yake da suna, tana iya samun bargo ma ko filo ko ta rungumo shi ko ta ture shi.
Haka ne. Mm. Oh, sai ta rungumo shi.
Ya zama dai yauwa ta ture shi ya zama ita jikinta bai taɓa jikin shi wanda ya taɓa wutan lantarki ba.
To ta sa fulo ta ture shi haka. Eh. Mhm, yaron. Haka ne.
Saboda in ya taɓa wutan lantarki ka taɓa shi to za ta fi ma illa, za ta fi ma shi na biyun wanda ya taɓa, ba wanda ya taɓa wutar kai tsaye ba, a'a, wanda ya taɓa wanda ya taɓa wutan
Eh, wanda ya taɓa. Eh. To sai ta fa riƙe shi ƙila.
sai ta fi riƙe shi, za ta fa fi mai illa, sai ka ga duka an kwanta ko an samu abun nan.
Samu.
To saboda haka nan na farko sai a yi wannan saboda wannan illan sai ka ga ko da bayan an abun nan ɗin shi in ba ya daɗe ba, wani lokaci ya danganta da ƙarfin wutan da illanta, sai ka ga kuma ƙila wani ko ya ɗan suma ko a yanzu numfashin ma yana sama sama.
Haka ne. Mhm. Mm. Mm. Haka ne. Yi sama sama. Haka ne.
Ban san ko a nan za mu yi wannan ba. Akwai abin da ake ce ma CPR, kamar pulmonary resuscitation, cardiopulmonary resuscitation.
Mm.
Shi wannan ya kamata a yi shi ne na musamman kan ya za a yi wanda baya numfashi ko kuma zuciyar shi ba ta bugawa, me ya kamata a yi mashi.
Mm. To ya kamata a dawo da shi.
To wannan cardiopulmonary resuscitation shi ya kamata a fara yi mashi.
Mm.
Wato a danna ƙirjin shi, a yi ƙoƙari ya zama numfashin shi ya dawo.
Haka ne. Eh.
Saboda in numfashin ya kai kamar wasu mintuna to za ka ga an samu matsala ko kuma ma rai yana iya yin halinsa.
To. Eh. An samu matsala. Mm.
So wannan shine abu mafi muhimmanci. To bayan wannan misali yanzu numfashin shi ya dawo, zuciya tana bugawa, to sai a yi ƙoƙari a kai shi asibiti.
Haka ne. Mm. To kada a zauna a ce ai ya dawo ne.
Eh, kada a zauna ko da misali a'a yana magana.
Mm.
Tunda mafi yawa za ka ga wuta wasu tana ɗan tada fata kaɗan, wasu kuma a'a ba ma ta tadawa.
Mm.
Sai dai eh, sai ka ga ba ta ma nuna ina ne aka taɓa.
Irin wannan wuta ɗin ta lantarki. Haka ne.
Amma dai tana nan cikin jiki ta riga ta yi illa. To amma eh, tana ai illanta yana nan.
To tana zama kenan.
Ba wai tana zama ba amma illan da ta haddasa yana nan.
To haka.
Dole akwai buƙatar ya zama an ɗan diba mutum a bashi cikakken kulawa a ga me wata matsaloli ne ta haddasa mashi.
Mm. Mm. Eh.
Dan kar ya zauna yanzu misali bayan an jima kuma
Haka ne. Mm.
ta ƙara bashi abun nan.
Mm.
So sai a gaggawa a kai shi asibiti. Amma dai lokacin da aka ture shi abu mafi muhimmanci shine ya zama An tabbatar da yana numfashi
Haka ne. Eh. Eh, kafin a ce za a tafi asibiti.
kafin a ce za a tafi asibiti. Sannan kuma zuciyar shi tana bugawa. Shine wanda mai circulation kuma da breathing.
To ma'ana za a taɓa zuciyan kenan a ji?
Eh to, kamar misali a first aid akwai abin da ake ce ko kuma ba a first aid ba.
Za a sa hannu a ƙirjinsa a ji?
Aikin asibiti akwai abin da ake ce ma vital signs.
Eh.
Shine na farko a taɓa hannun shi haka.
To.
Za a ji bugawan
Haka ne. Zuciyar tana.
hanyoyin jini suna bugawa.
To.
Za a ji wannan. Wasu suna akwai wurare da yawa da ake taɓawa.
Eh.
Su wanda suka yi aikin asibiti sun sani, amma kamar dai wannan shine pulse an fi amfani da shi.
Mhm.
Shi pulse ne in zuciya tana bugawa za ka ji tana harba jini cikin jijiyoyin jini.
To. To za a ji a nan ɗin haka.
So za a ji suna harba.
To.
Wasu kuma suna taɓa wuya saboda akwai jijiyoyin jini, amma dai shi wannan ba a cika son a yi a taɓa wuya ba saboda kar a matse da ƙarfi.
Eh. Mhm.
Amma dai in ka ɗora hannunka za ka ji yana harba.
Yana harba.
Haka nan zuciyan ma in ka taɓa za ka ji tana bugawa daidai gwargwado.
Mm. Haka ne. Haka ne.
To abin da ake buƙata numfashi kuma shi wannan za ka ga ƙirji yana sama yana ƙasa ko sauransu, ko kuma in ka kara hannu kusa da hanci za ka ga alamun iska na shiga ko yana fita.
Mhm. Eh. Eh, mutum zai ji sanyi fitar iska ɗin.
So wannan shine za a hanyoyin da za a bi a gane shin mutum yana numfashi ko baya yi.
Mhm. Haka ne.
So wannan su ne abu mafi mahimmanci, sai a gaggauta a kai shi asibiti.
Haka ne. Asibiti. To ga wanda shi bata riƙe shi ba misali kawai ya ji ta yi girgiza shi ne ya fincike haka.
Eh to shi wannan da sauƙi saboda
Shi bai da buƙatar wani abu kenan.
shi wannan kusan bai buƙatar wani abu. Shine in waya ce ya kamata a gane me
Mm. Eh, kawai dai sai dai abin da ake buƙata a kiyaye gaba kawai kenan.
yauwa, sai wannan sai a kiyaye gaba. Saboda ai ita wannan kaman an baka za ka ga kusan in hannu ne misali za ka ga za ka ji ta kamar iya hannu ne kawai ma zuwa ƙila ko zuwa kafaɗa za ka ji ma illanta kawai zuwa nan ne.
Mhm. Mm. To eh. Haka ne. Eh. Mhm.
Ba ka ji ko kai ya abun nan ba.
Eh.
Amma misali wanda ta riƙe shi ƙila sai an yauwa ko ta ƙwala shi da ƙasa ko kuma a'a sai da ma aka ture shi.
Ko ta buga shi da ƙasa ɗin nan da ake ce. Eh.
To za ka ga yanzu hayyacin shi ma ya fita hayyacin shi.
Eh. Lallai gaskiya a jikinsa haka ne.
Ka ga illanta yana da yawa sosai. So wannan shine
Abin da ya kamata kenan.
abin da ya kamata a yi wanda electrocution ko kuma wutar lantarki ta kama shi a wannan yanayi.
Haka ne. To kamar yadda yanzu muka gan cewa wani idan ta ɗan ja shi ɗin kake cewa babu wani abu.
Na'am.
To za ka ga ma'aikata na abin da ya shafi aikin wuta ɗin su suna kama waya haka suna aiki.
Na'am. Eh. Na'am.
To ita babu wani illa da take musu ko da ba a daidai wannan lokacin ba zuwa nan gaba misali?
To ma'aikata masu kama irin waɗannan wuta ban san menene abun nan ɗinta ba.
Eh.
Saboda ita wutar lantarki za ka ga kamar abin da ake cewa current ne yake yawo a jiki.
Haka ne. Haka.
Su kansu akwai lokacin da take kama su. Akwai wani wanda na gani kaman ana cewa shi ba ma ma'aikacin wuta ba ne ba amma yana kama wuta.
Mhm. Mm. To.
Amma sai aka je kaman irin za a yi abun nan ɗin shi kaman za a yi fira da shi 'yan jarida ya hau pole waya, yana hawa har pole waya ya taɓa wuta lafiya lau da hannun shi ya kama lantarki da sauransu.
Oh.
Amma ran nan da aka je za a yi wannan kuma sai ta fincika ta yadda shi.
Allah kiyaye.
So saboda haka nan zai zama ita wuta ba wai abun nan ba ne, kamar yanayi na jiki ne wanda ke ba da daman ta yi wannan.
Mm. Eh, haka ne.
Za ka ga wani lokaci ko da mutane za ka ga wani bisa haɗari bai san wuta za ta yi mashi illa ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Yana tsoro kai misali.
Eh.
Amma sai ya taka wayar wuta ko kuma ya taɓa ta bai sani ba amma kuma ba ta yi mashi kome ba.
Bai san ya taɓa. Haka ne.
Saboda ƙila jikin ba yana yanayin da za ta yi mashi illa ba ne.
Mhm. Amma dai babu wani illa kuma in bata masa illa wannan lokacin ba babu wata illa nan gaba kenan.
So yauwa. So amma abu mafi mahimmanci shine ko da su ma'aikatan wuta ɗin kada su ɗauki wannan for granted, su ɗauka cewa a ba komi, saboda akwai ƙila wata ranar da za ta yi musu illa ɗin nan.
Mm, gaskiya kamar yadda ka ba da labari yanzu.
Saboda shi wannan lallai sai da aka ya abun nan sosai ya sha wahala dalilin wannan.
Mm.
Saboda daga fall daga sama ya faɗo.
Haka ne.
Saboda ta abun nan ɗin shi ta finciko shi ya faɗo. So kaga inda ƙara kwana kaga Allah kaɗai ya san me zai faru.
Eh lallai.
So saboda haka nan ko da misali wasu su ce ai suna kama ko wani abu, wannan ba dalili ba ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi jiki ba a yi shi don wutar lantarki ta bi ba.
Mm. Wannan ba. Haka ne.
Kuma tunda tana kama mutane to ba dalilin da taɓa wutar lantarki kaman ba zan ce ba gwarzantaka ba ne.
Mm. Ya kamata a kiyaye da kyau. Mhm.
Kawai dai abin da ya kamata shine mutum ya kiyaye don kada A samu.
Haka ne. To wani kamar in ta ja shi ɗin, duk da ka ce idan bata abun nan ba matsala, za ka ga ana ƙoƙarin a bashi madara. To shi ma wannan wani ɓangare ne da aka akwai shi a karance ko dai abin ƙoƙari ne na mutane?
To wannan sai in ce ƙoƙari ne na mutane.
To haka ne.
Abin da ya fi muhimmanci shine ya zama an kai shi asibiti.
Gaskiya ne.
Madara tun da misali ba in kuka kalli misali madara, kafin madara ta shiga cikin ciki a sarrafa ta har ta ba mutum maganin wannan
Mm. Mm. Abin da ya faru da shi.
abun da ya same shi, so ai kaga zai ɗauki lokaci.
Haka ne.
Ko ba haka ba? So saboda haka nan kawai mutum wuta ta kama shi a zaunar da shi gida a bashi madara wani abu ne daban wanda ban san ni dai ban san inda aka sami wannan ba.
Haka. Eh. Bai kamata ba.
Saboda ita madara misali in ka sha madara ko da ruwa ka sha yanzu yana buƙatar lokacin da zai ratsa jiki, misali a absorbing ɗin shi, kamar a ɗebe shi daga cikin hanji da sauransu har ya shiga cikin jiki ya zagaya, wanda kuma wannan duk ba a lokaci guda za a yi wannan ba.
Haka ne. Eh. Eh. Zai ratsa jiki. Eh. Mm.
Za a yi irin waɗannan abubuwan ne a hankali a hankali.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
So kaga in ka ba mutum madaran da ma ta fi ruwa kauri, to kaga ban san mintuna awa nawa za ta yi kafin ta je inda take buƙata a yi abun nan ba.
Ya za a yi. Haka ne. Haka ne. To Malam Abdulrashid, muna godiya dangane da abin da ya shafi shi na ƙuna kenan za mu ce ko?
So wannan shine. Na'am, eh, ƙuna ta wuta da kuma harshen wuta da kuma ruwan zafi ko kuma
Eh, haka ne. Harshen wuta da haka ne. Ɗaukan abu mai zafi haka.
yauwa ko wutar lantarki.
Haka ne. Sai dai acid ba mu taɓa shi ko dai yana cikin ƙuna haka na wuta.
Eh, shi ma acid ƙuna ne. Shi ma misali in za mu yi magana kan shi, shi ma abin da ya kamata shine lokacin da acid ya ƙona mutum shi ma kamar wuta ne.
Mhm. Eh. Eh.
Tunda eh, ruwan batir ko kuma wani abu maka sunda akwai acid kala kala suna da yawa, ya danganta da wane ne.
Mm, ruwan batir kenan ƙila. Haka ne. Mm. Mm.
Misali wani ma zai yi ka ga ko da misali bai ƙona mutum ba, za ka ga fata ta yi ja ko nan da nan ƙuraje sun fito ko wasu abu makamancin haka, ko da ba acid ba ne ba irin wannan.
Mm. To haka ne. Eh.
So ire-iren waɗannan dai. To saboda haka nan ko kuma wani za ka ga a ido ma shi ba zai taɓa a fata ba zai yi kome ba, amma a ido ƙila sai ka ga nan da nan ido yana hawaye ya yi ja
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
yana ba da matsala.
Mm.
So irin waɗannan lokacin da acid wani abu wanda zai lalata fata ko wani abu ya taɓa jikin mutum, to shi ma abin da ya kamata shine a zuba ruwa.
Haka ne. Mm. Mm.
A ta zuba ruwa ana wankewa.
Haka. To, to.
In son samu ma a wanke. Tunda za ka ga ƙila in acid ɗin yana da ko ɗan danƙo ko kuma yana iya tsayawa a fata, to kaga ko an zuba ruwa ƙila ba lallai ya tafi ba.
Haka ne. Eh. Mm, gaskiya ne.
To amma in son samu ne a wanke ko a sa auduga ko tissue ko hannu sai zama an wanke shi acid ɗin.
Eh. Mm.
In ma ido ne a wanke idon sai zama aƙalla bai ba da illa sosai ba ko kuma an wanke shi illar shi ta ragu.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
So lokacin da aka yi wannan in fata ne wanda shi ma ya ba da zafi ya ba da rauni, misali ya haddasa rauni a jikin fata, to kaga wannan sai a ɗauki misali in an san acid ɗin, misali an san ko na mota ne ko na abun nan, to sai a kai mutum asibiti bayan an rufe wurin ko an sa vaseline ko man zaitun, man zaitun sai a kai shi asibiti.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Man zaitun da ka ce. Mm.
In an kai shi asibiti yana da kyau a ɗauki ɓangaren abun da ya haddasa wannan.
Haka ne. Mm. Eh.
In an san shi ko yauwa misalin acid ɗin a kai a tafi da shi, a tafi da shi asibiti.
Kamar misali acid ɗin kenan. Mm. To. Eh.
A ce musu wannan ne ya taɓa. Shi likitan da za a nuna a ce wannan ne ya taɓa ya haddasa mashi wannan.
Haka ne. Mm. Eh.
To a lokacin ne za a karanta menene content ɗin wannan acid ɗin, menene da sauransu.
Mm. Haka ne.
Duk da wannan ya ma fi faruwa a kan abin da aka sha. Kamar misali an haɗi ko maganin ƙwari ko wani abu, to ana sa a tafi da irin waɗannan ko gwangwanin ko wani abu a ce to wannan ne.
Mhm. Eh. Mhm. Abun da aka haɗiye nan. Mm.
To saboda za ka ga irin waɗannan kayayyakin abin da aka sarrafa su yana da bambanci.
Haka ne. Mm.
Wani abin da aka sa ciki daban. To saboda haka ne in an karanta to akwai abin da ake ce ma antidote.
Mm. To.
To sai a ba da wannan wanda zai neutralizing ko kuma ya maganin wancan abin da ya sha ko kuma abin da ya taɓa.
Eh, sai abun da ya shiga. Haka ne.
So wannan shine kaman abin da ya kamata a yi a lokacin da wani abu ya ƙona mutum. Shi ma kamar acid ne.
Na acid kenan.
Shi ma za ka ga yana ƙuna ne kusan wani ma bai da bambanci da wuta.
Shi ma wani zaka ga yayi ko ruwan zafi, zaka ga fata ta yi bororo, ya tara ruwa da sauransu. So abin da ya kamata in bai fashe ba ko wani abu, to a bar shi. In an je asibiti can su za su fasa su yi magani a wurin sosai su yi meke da suna. Amma dai a rufe. In kuma ya riga ya fashe, to sai a sa abin nan a rufe shi saboda ƙasa da ƙura da sauransu, sai a tafi da mutum asibiti a je a yi mashi cikakken kulawa a can.
Haka ne. To ban san ko za mu shiga abu na biyu ba daga cikin abubuwa masu hatsari wanda ya kamata
Na'am.
a yi kula da su. To ko za mu tafi filin ƙwallo, tunda shi ne abin da mutane muka fi.
To filin ƙwallo da kila muna da abubuwa kaman.
Sai dai ana ce mana lokaci ya ƙare.
To lokaci ya tafi.
Eh.
To insha Allah.
Eh, amma za a iya kammala shi a minti 2, to sai mu Da yawa ko?
A da yawa. Eh.
To shi kenan. To ina ga a nan za mu dasa aya kenan, sai dai ban san ko akwai abin da za ka ɗan ƙara wa masu kallon mu ba.
Insha Allah. To abin da zan ƙara shine kaman first aid shine yana da muhimmanci cewa kowa ya iya, saboda abun nan ne na taimakon rai.
Haka ne. Kuma ba bambanci tsakanin namiji da mace.
Ba bambanci, ba bambanci. Tunda zaka ga ai ko a addini zaka ga lokacin da mutum ya shiga lokacin ceton rai. So ba a cewa a'a yanzu kila mace ne ta faɗa rijiya.
A'a, wajen koya ma ni nake magana.
Eh, to ai yauwa to yauwa.
Shi dama wajen ceton rai wannan ai kaga wajen koya ɗin kowa ya kamata ya je koya.
So wajen koya kowa ana son ya koya. Kowa ya koya. Saboda misali yanzu muna yanayin da ci gaba ya kai ci gaba, abubuwa haɗurruka sun yawa, kuma al'umma suna da yawa ko ina zaka ga ko abubuwa suna damun mutane, wanda kuma abu kaɗan wanda wannan abun da mutum zai yi zaka ga abubuwa ne wanda ba su kamar misali irin waɗannan abubuwan, kamar in waje ne kai in haɗarurruka ne zaka ga ba kuɗi ne za ka sa ka sayi wasu kayan aiki ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Abin da ake so shine ya zama kana da ilimin. Kawai abin da ake so mutum ya samu shine ilimi. To a lokacin da wani abu ya faru, so in yana da ilimin zaka ga kayan aiki ma ga suna har sun yawa.
Eh, gaskiya.
Komai ma kayan aiki ne a first aid. So kar kila wani ya ɗauka cewa in ya koyi wannan kila yana buƙatar first aid. Na'am, akwai buƙatar misali kamar masu mota su tanadi kayan kamar fire extinguisher, kila first aid box da sauran abubuwan da za su taimaka irin waɗannan abubuwan. Ya zama lokacin da wasu abubuwa munana suka faru, ya zama an maganin su. Haka na a gida ya kamata a ce akwai first aid box da irin kayan wasu abubuwan da za a yi maganin wasu abubuwa in sun taso.
Iodine, shan ban da sauransu.
Yauwa da sauransu. So amma dai za ka ga mutanenmu duk ba su ɗauki waɗannan da muhimmanci ba.
To lokacin namu ya ƙare, ana ɗaga mana hannu insha Allah.
To, insha Allah.
To dakta, muna godiya sosai bisa wannan ƙoƙari na wayarwa da mutane kai akan abin da ya shafi ba da taimakon gaggawa. Masu kallon muna fata an gamsu kuma an ji daɗin wannan shiri ɗin. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da shi kuma babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.